Assalamu alaikum, baba.
Alaikum salam.
Wato masu kallo za su so su ji wato me yake faruwa da saboda kana ɗaya daga cikin waɗanda iftila'i ya kwaɗa masu a cikin wannan gari na Uromi. Wani bayani za ka yi muna? Da farko dai, me sunanka?
Sunana Yau Yahaya.
Daga wace ƙaramar hukuma arewa kuma wace jiha?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Eh?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Bunkure, jihar Kano. To madalla. To me ya faru a cikin wannan tafiya taku har aka samu wani hatsaniya?
Ita wannan tafiya ta mu da mutum tun da kwata daga Fatakwal. Sai tafiya ba samu wata matsalar komai ba. Sai da muka zo Uromi muka samu matsala. Yan bijilin suka tare mu. Da ni ina gaban mota. Sai sa shi da direba ya sauko, bai sauko ba. Za ce sai ya sauko, bai sauko ba. Su dan majalisin ɗin fa mace ta tana dukan sa tsamange da bulala. Shi kenan mu dai ni dai ina kwaikwayon sa zaune. Sai na saba sai suka ce na saba su sauko. Na ce to me ya faru kuma? Ni dai ban ce komai ba. Shi kenan muna sai suka kama saukowa. Mutanen da suna saukowa suna dukansu, suna saukowa suna dukansu. Sai suka tara su guri ɗaya. Kawai suka kama dukansu aka.
Na'am.
Yan majalisin ɗin.
To daga bugu kawai shi kenan, daga saukowa sai bugu? An ce sun yi muku bincike ɗaya bayan ɗaya. Ya gaskiyar magana take? An kama ku da wani abu ne cikin binciken da suke yi?
Duk wani bincike da aka yi ba kama da komai ba a cikin binciken.
Amma ai binciken.
Bayan sun kori jama'a.
Na'am.
Dan majalisar ya hau da bindigarsa da wuka, ina yanka kayayyakin mu, ina duba, yanka kayan mai duba ya gaba kuma shi, yanka kayan mai duba ya gaba kuma shi, yanka kayan mai duba ba kuma daga kwakwa sai tsumo kada mu sai manja. Sai suka ga bindigogi mu suka ce mu yan Boko Haram ne, yan kidnapping.
Na'am.
To yan kidnapping ya to da kare tun daga Fatakwal ito Kano.
Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Eh.
Kenan bindigogin da sun gani irin na maharba ne?
Bindigogin duk na maharba ne.
To bindigar tana da lasin?
Duk tana da takardunsu da komai.
To madalla.
Wasu takardun namu da suka cikin kayan wasu sun ɗauko suna, wasu sun karɓe su.
To gaba ɗaya ku nawa ne a cikin wannan mota?
A cikin mota da mu 27 ne.
Ko 27. To an ce wasu rayukan sun salwanta, ko ka san adadin mutanen ko nawa ne?
Wallahi wanda suka salwanta ban san adadin su ba.
To yanzu ku nawa ne a raye?
Yanzu mu biyar ne da a raye.
Cikin ku nawa kenan?
A cikin mu 27.
Da ba a ga mutum 22 ba kenan.
Eh.
To akwai wayanda suke asibiti ne ko kuma babu wasu wayanda suke asibiti?
An ce da mutum biyar asibiti.
Bakwai kenan.
Eh.
To amma yanzu dai mutum 20 dai su sun kai missing, ba a san da suke ba.
Eh.
To daga ƙarshe kacce me sunanka?
Da yau ya haya.
Ya'u?
Yau ya haya.
Ok, Ɗayyabu Yahaya.
Eh.
Daga Kano ko?
Eh, Kano, Bunkure.
Ƙaramar hukumar Bunkure.
Eh.
To mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, muna tare da ɗaya daga cikin wato 'yan uwanmu Hausawa da wani ibtila'i ya faɗa masu a jiya kenan a nan cikin garin Uromi. Ɗaya ne daga cikin su nan, kamar yadda za ku ji zantawa da shi dangane da inda sun ka fito da kuma abubuwan da suka faru. Ɗan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko masu kallo za su iya sanin sunanka?
Sunana Mustapha Alkasim.
Mustapha, daga wani gari?
Daga garin Fatakwal.
Ok, kai dan wani gari ne daga arewa?
Ina Katsina State, Rimi Local Government, da Musta ke Zumi.
Madalla. To Mustapha, yanzu masu kallo za su so su san me ya faru da ku lokacin da kuke kan hanyar ku a cikin wannan gari na Uromi, saboda labari ya zo cewa da yawa daga ciki wasu sun rasa rayukansu. To masu kallo sun san me ya faru har an ka kai ga wannan wato rigima wadda ta yi sanadiyar rayukan wasu daga cikin ku. Na'am.
Eh to mu dai mun fita harkar nema ne, mun fito daga arewa zuwa garin Fatakwal. Muna harkar farauta, mun kuma gama farauta mun lami lafiya lau, ba abin da ya faru da manyan can da kowa da kowa. Mun haɗa yana mu ya mun nufo arewa za mu tafi gida sallah. Mun biyo hanya zuwa garin Uromi, shine yan bijilanti suka tsaye da mu. Sakamakon bayan sun tsaye da mu, sun fara jiragen da mu, shine suka matsa mu ala dole sai mun sauko. Muna cikin saukowa muna ta mubai'a da su, suna neman su takure mu, nuna ba haka ba, shine suka samu dai da ƙyar suna sauko mu, suna dukan mu, suna bugun mu, muna su jira mu sauko, muna su jira mu sauko, suka gaza haƙuri suka kama dukan mu. Suna cikin dukan mu ka sauko, mun sauko suka tare mu wuri guda, shikenan yan ƙasa sai suka kama dukan mu, suka tara mu. Shine yan bijilanti din suka koma gefe suka bar mu da yan ƙasai.
Sun kama bugun mu, za su muna ganin garanti kashe mu za su yi, suna ta duka, suna ta duka. Shine wasu mu suka gudu. To daga cikin waɗanda suka gudu ni ma ina daga ciki, Allah ya tsiratar da ni. To ina cikin guduwa sai Allah ya haɗa ni da 'yan uwanmu Hausawa. To shine suka haɗa min kuɗi, suka biya min kuɗin mashin na nuho wajen sarkin Hausawa.
To alhamdulillahi, daga anan kuma masu kallo za su so su ji, an ce an yi muku bincike, 'yan vigilante din suna ta searching ɗinku. Da sun kai searching ɗinku, da mai da mai suka samu? Sun same ku da wasu makamai ne wanda har ya kai ga sun ka tuhume ku da ganin cewa kila ku wani ɓata gari ne? Ya abin yake?
Eh to, maganar gaskiya ba wanda ya tsaya binciken mu. Suna hawan mu daga sama, suna sabko mu, suna dukan mu, ba wanda ya tsaya bincike. Sun kama dukan mu ne. Da bayan sun gama dukan mu, sun sabko da mu, sun tara mu. Daga baya wasu suka hau daga sama, shine suka samu bindigu namu na maharba da karnukan mu, suka kama sauko su. Wasu mu kuma an same su da guru wannan namu ne na kare jiki.
To tun da kayi maganar bindiga, dama nan ne yo masu kallo za su so su san cewa wa'annan bindigu da aka gani gare ku, shin normal bindigu ne na gargajiya ko dai akwai AK-47 ciki irin wadda barayi suke amfani da ita a cikin daji?
Eh to, bindigu ne namu wanda aka sani namu na gargajiya na maharba, ba wasu bindigu ba.